Allah da mun gama za mu gabatar da shi kotu. Kuma mun gabatar maku da wasu mutane guda huɗu, wato Ishaka Abdullahi wanda shine education secretary na ƙaramar hukumar Sabon Birni, tare da Abdullahi Idris wanda shine mataimakin education secretary na wannan ƙaramar hukuma, da kuma Abdullahi Dadi wanda shine cashier ɗin, da kuma wani Idris Wambai wanda shine accountant ɗin na Local Government Education Authority ɗin. A dalilin kuwa kamo su da muka yi shine a ranar 19 ga watan 8 na 2019, a kimanin ma'aikata malaman makaranta guda 114 sun zo sun mana koke akan cewar a watanni da dama ba a biyan su albashinsu kuma suna zuwa ayyukansu, wanda dalilin haka ne yasa muka tashi daga nan muka je Sabon Birni din, muka je muka gudanar da bincike wanda har muka kamo waɗannan mutane huɗu. A yayin da muka gudanar da bincikenmu a can wannan ƙaramar hukuma ɗin ta Sabon Birni, mun samu a payroll wanda hukumar SUBEB, wanda su ne ke da alhakin biyan ma'aikata, suke aiko ma ƙaramar hukuma ɗin, wanda ya ƙunshi a fiye da ma'aikata 1,438 ne, wanda kuma sai muka samu kuma wani payroll na musamman wanda su hukuma wannan shugabanni su education secretary ɗin nan suka shirya, wanda shi kuma ya ƙunshi fiye da sunayen ma'aikata 1,700, wanda bambancin ya nuna mana akwai kimanin ma'aikatan bogi guda 208 waɗanda suka fito a cikin wannan list wanda suka yi, wanda da shi ne suke amfani suke biyan ma'aikata, maimakon su yi amfani da wannan wanda SUBEB take tura masu kowane wata su biya salary da shi. Domin a ciki dan binciken da muka yi so far ya nuna cewa a cikin wannan wanda hukumar SUBEB ta turo, za ka ga cewa ma'aikaci kaza zai samu albashin 19,000, amma a nan wanda su suka shirya sai ka ga cewa abin da ake biyansa 9,000 kacal, wani kuma 18,000 a nan, nan sai ka ga ko 7,000 ko 10,000, haka suke yin shi. Kuma abin takaici shine za ka ga cewa su waɗannan da ake biya ɗin, ake cewa ana biya ɗin, sai maimakon nan ga inda aka yi su sa hannu su karɓi kuɗinsu, to sai zamanto su ma a nan ɗin sun ƙirƙiro wannan ɗin cewa wai su ne waɗannan da aka ƙara da sauransu ɗin, su ma suna sa hannu suna karɓan albashi. To bincike dai yana nan, kuma sun ce sun fara wannan abun ne, mun gano cewa sun fara wannan abun tun 2013. Saboda haka bincikenmu zai yanzu mun fara shi akan za mu dubi kowane wata nawa ne suke amfana da shi ko kuma suke murɗewa ta wannan hanya. Daga nan kuma mu ga kowace shekara har zuwa iya yawan shekaru ɗin nan. Yanzu binciken da muke yi kenan. So far yanzu ga su nan mun kamo su, mun tsare su, kuma bincike yana tafiya yadda ya kamata. Na gode. Yawwa.